Wai kun san me zan gaya muku? Wallahi ina da masoya a Najeriya. Wai kun san waye kira ni? Wanda ya nemi lamba ta, sarkin 'yan dambe Ali Kanan Bello. Wallahi kun ga hoton shi ne, shi ya kira ni. Ya ce yanzu a Najeriya. Na ce haba Ali Kanan Bello, ka mance abin da na gani a social media? Ni ban zo a Najeriya. Da na zo Najeriya na san tun bakin boda 'yan sanda za su nemi maganin su. Yadda ka san ana karɓar dawo haka za su kama ni. Na ce masa ba zan zo Najeriya. Ya ce wai in zo ba a komi. Wai ku 'yan kuma sheshi kuke gani? Ni har ga zuciyata na san ban shiga Najeriya in dai ba a yi wani juyin juyin ba. Da kaga na zo Najeriya, Ƙauren Gando kira ni. Ya ce a ɗaga yatsa biyu ko uku za mu ɗaga. Eh, ko Bello sarkin Zabarma ko sarkin nan na Koko. Paske mu harka ta Ƙauren Gando muna cikin ta. Na rance da Allah, Ali Kanan Bello ya kira ni, wallahi ba magana wasa ba. Wallahi tun shekarar jiya sun kira ni tare da sarkin da shi da Nura Hassan. Da yake ya ga bidiyon mu da mu da Nura Hassan ne mu lamba ta. Sarki 'yan dambe Ali Kanan Bello, da Allah ki hankuri. Wallahi Najeriya ina da masoya, da Allah ku hankuri. Kuma ina alfahari da masoyan Najeriya, masoya na Najeriya ina alfahari. Duk wanda bai son ku wallahi ba na son shi. Kuma shigan Najeriya ce wanga lokacin Ali Kanan Bello ya ce ka zo ba komi, na ce ba a ba Ali. Dai ga yana zai shiga Sokoto. Yanzu haka Ali Kanan Bello ga yana zai shiga Sokoto, ce yanzu Sokoto. Na ce inda yana zuwa Konni, eh Konni lahiya launi, amma ina